تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 14 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a Suratul Ahzab, wanda yau insha Allah za mu tashi aya ta 55 a cikin sura ɗin, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala 50 da, ok, 54 ba, eh, yadda Allah yake magana akan ɗan adam ko ya bayyana abu ko ya ɓoye abu, to Allah dai mai sani ne akan duk abin da ka bayyana da abin da ka ɓoye. Shi Allah a wajensa da cikinka da wajenka duk ɗaya ne, ba yi da wani bambanci. Allah ya mana afuwa. Allah rahma, bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
Imam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, yake cewa mahma takinnuhu dama'irukum wa tantawi alaihi sara'irukum fa inna Allah ya'lamu fa innahu la takhfa alaihi khafiya. Abinda aya take nufi, duk abinda zukatanku suke boyewa, abinda kuke kullewa a ranku na sirri, to Allah shi yafi kowa sanin sirrinku. Babu wani abu mai ɓuya da yake ɓuya a wajen Allah tabaraka ta'ala. Shine ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ko me da ka sani, duk inda abu zai ɓuya ko yaya, wanda za a yi shi don a yi wa Allah bauta a ɓoye, ya sani zai biya a kai, ko kuma a saba wa Allah a yi shi a ɓoye, ya sani sai ya yi uquba a kai. Don haka ayar tana tsoratarwa ne akan saba wa umarnin Allah tabaraka ta'ala, ko a ɓoye ko a bayyane. In tubudu shay'an, idan kuka bayyana wani abu akan harshen ku, kuka faɗi wani abu a harshe, amma bakinku yana saɓanin abin da harshen ku yake faɗa, Allah ya fi kowa sani. In kuma abin da kuka faɗa a baka iri ɗaya ne da na harshen ku, shi ma dai Allah ya sani. Aw tukhfuhu, ko ku ɓoye, ai bi an tudmiru fi qulubikum, fa innahu fil halaini la yazubu an ilmihi tabaraka wa ta'ala. Ko ku ɓoye ko ku bayyana, babu abin da yake ɓuya a wajen Allah, shi kam sai yayi hisabi gare ku akan abin da kuka yi. Wa sayuhasibukum alai, fa inna Allah ta'ala kana bi kulli shay'in alima. Lalle Allah ya kasance mai ilimi ne, masani ne akan komai. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama', huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, tabaraka wa ta'ala. Malamai sun yi bayani cewa a karatunmu na jiya cikin ayoyin da suka gabata, An koya mana wajibcin neman izini idan za a shiga gidajen mutane. Ba shari'a ba ne ka shiga gidan mutum baka nemi izininsa ba, maguzanci ne kuma rashin addini ne. Ku daina barin gidajenku kamar gidajen tasha, kowa ya afka kowa ya shiga, haram ne, ba daidai ba ne. Sannan duk wanda zai je gidan wani da sunan cin abinci ko gayyatar walima, kar ya kuskura ya je ba a gayyace shi ba ko ba a yi masa izini ya je ba. Malamai suka ce izinin ya je shine a ba shi katin gayyata. Sannan idan an je an ci abinci a gidan wasu, to shikenan a kama hanya a fita. Al-khuruju ba'da tanawul at-ta'am, bayan an ci abinci a fita. Fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum. Ku fita in kun ci kun koshi, ku kama hanya ku fita. Idan har an kai wata larura da za su sa ku zauna, to ku nemi izinin masu gida lalle. Sannan an koya mana ajiya kar mu rinka halartar gidan mutane kafin a gama cin abinci, kafin a gama dafa abinci. Ghaira nazirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu. Ba a so mutum ya je an gayyaci cin abinci ƙarfe kaza, shi kuma ya yi riga malam zuwa masallaci. Ana gayyatar walima ƙarfe 1 ne za a yi bayan an yi sallah, kai ka buga agogon ka tun 9:30 ka tafi. Kaga ai yayi yawa. Kaga wannan kaje kana zaman jiran abinci ya dafu kenan, wanda wannan Allah ya hana shi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai idan wata buƙata ce ta sa ka je kafin lokacin. Amma zaman jiran sai abinci ya dafu a kawo, shi ma wannan in ba da izini ba bai halatta ba, duk an koya mana. Sannan kuma a haramcin cakuduwa tsakanin maza da mata wajen cin abinci ko waninsa. Allah ya yi umarni idan za a tambayi matan Annabi, fas'aluhunna min wara'i hijab, ku tambaye su a bayan hijab. An yi bayani cewa yin haka wannan shine tsarki a zuciyarku kuma tsarki a zuciyarsu. Sannan kuma akwai fihi bu'du an ribati wa khawatir su'i, dukkan wani shakka da abin da zuciya ka iya kullawa a gidan mutum, ka je ka shige masa gida babu hijabi tsakaninka da iyalinsa, akwai hadari ƙwarai da gaske. Don haka mu musulmi an koya mana in za mu shiga gidan mutane to lalle ya zama akwai hijabi, mata sun lulluɓe kansu, an sa shamaki a tsakani. To shine Allah ya rufe waɗannan ayoyi da wannan bayanai da muka karanta. To sai kuma wasu hukunce-hukunce da za mu karanta insha Allah Tabaraka wa ta'ala a yau, karatun yau kenan insha Allah. Malam, bismillah.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Bayan mun yi magana akan hukunce-hukunce na hijabi a cikin gidajen musulmi da kuma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to a wannan aya da Allah ya karanta mana, la junaha alaihinna fi abaihinna wala abna'ihinna, Allah tabaraka ta'ala yana bayani ne dangane da wani nau'i wato na mutane Da mace za ta iya kasancewa a gabansu babu hijabi, waɗannan da za a ambata, to su babu hukuncin sa musu hijabi a gida. Ba laifi mace za ta zauna ko ba ta yi lullubi ba idan akwai waɗannan. Kuma a cikin ayoyin za a yi mana bayanin daraja da matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma bayani akan haramcin cutar da annabi da kuma cutar da muminai maza da cutar da muminai mata. Kuma ayar ta yi mana bayani ga yadda annabi ya kamata ya faɗakar da matansa da 'ya'yansa da kuma matan muminai ga baki ɗayansu na su zama masu jin kunya da saka kaya na mutunci da kima da kuma daraja. Imam Qurtubi yake cewa lamma nazalat ayatul hijabi, lokacin da Allah ya saukar da ayar hijabi, lulluɓe jiki da kuma hana maza su rinka shiga gidan mata babu hijabi, iyaye da 'ya'ya da dangi sai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to ya Rasulullahi, yanzu uwa in za ta yi wa ɗanta magana ita ma sai ta hijabi, ya in za ta yi wa ubanta magana in za su kasance a wuri guda su ma sai da hijabi, yanzu mu ma ba za mu tambayi iyayenmu ba sai min wara'i hijab. To shine sai Allah ya saukar da wannan ayar ya ce a'a, la junaha alaihinna fi aba'ihinna, babu laifi gare su su mata dangane da su zauna babu hijabi a gaban iyayensu maza. Wannan ayar an koro ta ne don a yi bayani cewa ba dole ba ne, ba wajibi ba ne. To wasu malamai suka ce shin wannan ayar tana nufin matan annabi ne ake magana a kansu, la junaha alaihinna fi aba'ihinna, ko bayan matan annabi da sauran mata? Wasu suka ce la haraja wala isma ala ummahatil mu'minina wala ala ghairihinna minan nisa'i. Ana magana ne da matan annabi a matakin farko da kuma sauran mata da ba su ba. Babu laifi ga matan annabi da kuma sauran mata wanda ba na annabi ba, wato koda ba su saka hijabi ba dangane da aba'ihinna, shine la junaha alaihinna fi aba'ihinna, ba laifi su kasance tare koda ba uba, wato koda babu hijabi a gaban uba. Kenan nan yana nuna yarinya tana iya zama da ubanta babu hijabi, uba yana iya ganin yarsa babu hijabi. Me yasa? Ai babu ma wani aure tsakanin su dama, kuma uba uba ne ai. Ina fata ana fahimta. To wannan aba'ihinna kenan. Au abna'ihinna, mata sa iya zama a gida babu hijabi tare da 'ya'yansu. Au ikhwanihinna, ko kuma 'yan uwansu, dan uwanki da ba zai aure ki ba shi ma babu laifi. Ko kuma abna'i ikhwanihinna, 'ya'yan 'yan uwansu, 'ya'yan ƙane ko 'ya'yan yaya. Yanzu 'ya'yan ƙaninki ba za su taɓa aurenki ba, 'ya'yan yayanki ba za su taɓa aurenki ba, ƙaninki ba zai taɓa aurenki ba, yayanki ba zai taɓa aurenki ba. Don haka dan ƙani ya ga yayarsa ba hijabi, ko kuma ita ƙanwa ta ga wato matar yayanta ba hijabi, duka wannan ba laifi ba ne, tunda ai babu ma aure a tsakaninsu. To kamar yadda ƙaninki yake da hukunci, to haka ɗan ƙaninki. Ba yadda za a yi mace ta auri ɗan ƙaninta, ba yadda za a yi mace ta auri ɗan yayanta, ba zai taɓa yiwuwa ba, don ku ai ɗanta ne. Wala abana'i akhawatihinna, ko kuma ƴaƴan ƴar uwarki. Kamar yanzu mace ta yi aure, ƴaƴan ƙannanta sai suka zo gida, ba sai ta sa musu hijabi ba. Ko kuma ƴaƴan yaƙi addanta suka zo mata gida, ba sai ta saka hijabi ba. Ina fata ana fahimta. Kamar yadda addanta da ita namiji ne ba hijabi tsakaninsu, haka yayanta ba hijabi tsakaninsu, to haka ƴaƴansu ma suna da hukunci irin nasu. Aw nisa'ihinna, ko kuma matansu, normal mata, mace ƴar uwa da mace ƴar uwarta, ba a lazimta mata sai ta saka hijabi ko niƙabi ta lulluɓe jikinta ba, saboda ai ƴar uwarta ne, Wato wadda aka samu rabitatul qaraba ko kuma rabitatul sadaqa, wato wani rabit, wata mahada ta dangantaka ko kuma mahada ta abokantaka. Don haka mata a gidan yini za su iya zama dukkansu ba hijabi, tunda duk 'yan uwansu ne mata, amma fa mata musulmi kawai, banda mata kafirai, mata musulmi kawai. Da haka a gidan biki in su ya su ne suka cire hijabi, suka yi zamansu a haka, suka ci abinci a haka, ba namiji ko ɗaya, wannan ba a saba Allah ba. Shine ma'anar aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna min az-zukuri aw al-inashi kenan. Wannan gabaki ɗinsu ya halatta mace ta yi magana da su babu hijabi tsakani, babu wani shamaki, a fili da fili. Amma ba ana nufin mace ta musu tsirara jigidar ta je musu ba, ba haka ake nufi ba. Sannan kuma za ta iya tsayawa gaban su biduni satir, ba tare da wani hijabi da ya lulluɓe ta ba. Wannan wani nau'i ne na sauƙi na shari'ar musulunci da ta kawo mana da gidan manzon Allah, kuma mu ma wato abin ya shafe mu gabaki ɗaya. To a nan gurin idan kun lura ba ambaci baffa ba, ba a ce baffa ba. Yanzu baffa zai gaji ‘yar ƙaninsa, a zai auri ‘yar ƙaninsa. Bayan da za a yi mace ta auri baffanta, ta auri ƙanin babanta, ta auri yayan babanta. To me yasa ba a kawo shi ba a nan? Ba a kawo khal ba, kawu. Kawu. Bayan da za a yi mace ta auri ƙanin uwarta, duk soyayyar da ta haɗu tsakaninsu ta shakkiyanci ta ƙarshen zamani, ba yadda za a yi mace ta auri yayan uwarta, har abada babu. To kaga wani zai ce a'a, to ai ya kamata a ce ai an jero su a cikin jerin gwanon waɗannan mutanen da aka lissafo. To shine malamai suka ce waɗannan ai suna gudana ne a matsayin iyaye. Baffa yana layin uba ai, da haka in an ce uba ba sai an ce ƙanin uba ko yayan uba ba. Kawu ai yana layin uwa ai, dan an ce uwa ba sai an ce da ƙanin uwa da yayan uwa ba. Ina fata ana fahimta. Kamar yadda akan ambaci baffa a matsayin uba, baffa yana iya zama a matsayin uba, kamar yadda Allah ya kawo hikaya a kissar Annabi Yaqub: am kuntum shuhada'a iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika, sai ce abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Kun ga Isma'ila, ai Isma'ila ai ba baban Yaqub ba ne ba, Isma'ila baffa ne ga Yaqub, amma sai aka ce aba'ika. Ina fata ana fahimta. To wala nisa'ihinna, mu zo mu ƙara bayani akan mata. Ana magana akan mata tsakaninsu da juna ba sai sun saka hijabi ba, kamar yadda na yi bayani. Amma malamai sun ce wannan matan musulmai ake nufi, banda matan kafirai. Matan kafirai dole ne sai an sa musu hijabi idan za a je gidan biki. Mata ku fahimci wannan karatun. In za a je gidan yini, in za a je taro ko na meye, in za a je taro, in dai akwai matan kafirai, to su sai an lulluɓe jiki. Mace sai ta rufe jikinta kamar yadda tana taro ne da maza. Ba za ta ce ai ƴan uwanta ne mata ba, tunda ba sa sallah, to su suka sai an sa musu hijabi. Dole ne sai an yi hijabi. Kuma wannan hukuncin ko da matan annabi ne ma, in za su gamu da matan da ba na musulmi ba, dole ne sai sun lulluɓe jikinsu, in dai ba na musulmi ba ne. Sai dai kawai ɗan abin da ba a rasa ba, manzala ce almar'atu aura ila alwajhi wal kaffain, kamar yadda Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna, har zuwa ƙarshe. Yace wattaqina Allah inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Ku ji tsoron Allah, Lalle Allah tabaraka ta'ala, wato komai da kuka sani Allah shahid ne akai, wato mai halattan wannan abun ne, kuma masani ne, kuma mai ba da labari, muttali'un ala kulli ma yasduru an kunna, duk abin da zai zo daga gare ku Allah yana gani, shine shahida. Wa sayujazi kullu insanin bima yastahiqu min thawabin aw iqab, kuma Allah sai ya sa kaiya ga kowane mutum akan duk abin da ya cancanta, wato na azaba ko kuma lada. A nan gurin wannan aya da Allah ya karanta mana, la junaha alaihinna fi aba'ihinna wala abna'ihinna, kamar yadda na muku bayani, tana wani, wato wani exception ne, ana rage hukunci ne na halacci, mace ba sai ta saka wa waɗannan hijabi ba. Ina fata ana fahimta, dan waɗannan duk na kusa ne. Yanzu bari ku gani, uban mace ai na kusa da ita ne, abna'ihinna ƴaƴanta ai na kusa da ita ne, ikhwanihinna ƴan uwanta, ƴan uwan mace, ƙanin mace, yayan mace ai ɗan uwanta na kusa ne, wala abna'i ikhwanihinna ɗan ƙaninta ko ɗan yayanta duk na kusa ne, wala abna'i akhawatihinna ɗan ƙanwata ko ɗan yatta addatta duk na kusa ne. Haka kuma sauran mata su kuma ai suna da alaƙa da junansu, jinsin su ɗaya, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala yayi bayanin irin wannan a cikin wato suratul Nur da muka faɗa, wala yubdina zinatahunna, aka samu ƙari kenan a cikin suratul Nur. Mace ba ta bayyana adonta sai ga waɗannan ƙari bayan waɗannan da aka faɗa cikin suratul Ahzab, illa li bu'ulatihinna. To an samu ƙarin miji. Mace ba ta sa wa miji hijabi, duk tsoron Allahnki, duk taƙawanki, duk ibadarki, duk kunyarki, miji ba a sa masa hijabi, shi ka an ɗauke masa hukuncin hijabi. Kamar yadda babanki zai ganki ba hijabi, ƙaninki zai ganki ba hijabi, yayanki ma zai ganki ba hijabi, sai dai in kin ga dama kunya ta sa ki lulluɓe jikinki, wannan abu ne mai kyau. To haka mijinki ma, ina min babi aula. Au aba'i bu'ulatihinna, wani ƙarin kuma uban miji. Mace ba yadda za a yi ta auri uban mijinta. Duk wanda ya riga ya auri, a bani sunan shi, duk macen da ta auri wani mutum a matsayin miji, to uban mijin nan surikinta haram ne gare ta har abada, ba za ta aure shi ba. Ba za a taɓa cewa ai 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 ɗanka ya sake ni, to ka zo ka neme ni ba. A musulunci dai wannan ba a yi. Au aba'i bu'ulatihinna au abna'ihinna, to sai ƴaƴansu, wannan an faɗa a cikin Ahzab. Au abna'i bu'ulatihinna, ƴaƴan ƴaƴansu, an gane ko? Sai kuma ikhwanihinna au bani ikhwanihinna au bani akhawatihinna au nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw tabi'ina ghairi ulil irbati min ar-rijali aw at-tifli alladhina lam yadhharu ala awrati an-nisa. An daɗa ƙaro mana akwai attabi'ina ghairi ulil irbati min ar-rijal, akwai wasu masu bin mata waɗanda da akwai su suna bin mata amma ba su da ma sha'awa. Wasu malamai suka ci fiɗiye su aka yi. Namiji ne shi yana tare da mace kwata-kwata bai da sha'awa a rayuwarsa, babu magana ma wai ya auri mace shi kan kwata-kwata. To shi ma wannan babu laifi in tabi'ina ghairi ulil irbati ne minar rijali, ko kuma 'yan ƙananan yara, ɗan ƙaramin yaro ko ba ɗanki ba ne ko ɗan maƙota ne, in dai ƙaramin yaro ne, lam yazharu ala auratin nisa, ba sa iya gane al'auran mace. Ƙaramin yaro da ba zai iya gane al'auran mace ba, akwai yaron da mace za ta iya cire kayanta ma a gabansa, shi bai san komai ba. Akwai yaron da ana iya shiga ban ɗaki a yi wanka da shi, shi baya iya gane komai. To irin wannan ko mace bata sa masa in hijabi ba, babu komai. To in kun lura, shi Qur'ani wata ayar ita take ƙara fassara wata aya. A can gurin an gaya mana Ahzab, sai kuma a cikin suratul Nur aka daɗa ƙaro mana wasu waɗanda ba ambatan mana su a cikin suratul Ahzab ba. Kuma malamai, Allah musu rahama, wato sun yi bayani ƙwarai-ƙwarai da gaske dangane da waɗannan hukunce hukunce, kuma ya kamata a yi riko da su. Alhamdulillah, wannan tausi'a ne ko sauƙaƙawa ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa musulmi da kuma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa matan Annabi: wattaqina Allah, Ku ji tsoron Allah. Mata, ku ji tsoron Allah. Idan har matan Annabi Allah ya ce su ji tsoron Allah, to ya gare ki ki hajiya? Wattaqina Allah. Ko kuma ku duka mata, wattaqina Allah, ku ji tsoron Allah ku mata dukanku, da na annabi da wanda ba na annabi ba. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Wakhshaynahu fil khalwati wal alaniya. Mata, ku ji tsoron Allah in kuna ɓoye, ku daina zuwa kuna barna, kuna ta'adi, kuna sabo. Fa innahu shahidun ala kulli shay. Lalle mai aika mai ganin komai ne tabaraka wa ta'ala, kuma ba abin da yake buya gare shi. Akwai wata al'ada da mutane suke da ita wanda ya kamata a gyara ta, shi kuma gargajiyanci ne da saba wa Allah, shine barin kanin miji yana shiga kan matar miji. Yanzu a cikin wannan waɗanda aka ambato, kun ji labarin ƙanin miji? Babu labarin ƙanin miji. To ashe waɗannan su ne shari'a ta ba da dama mace za ta iya zama da su ko babu hijabi. Amma ƙanin miji bai halatta mace, duk da cewa shi wannan ƙanin miji muharraminta ne mu'akkati. Mun yi gaya muku akwai muharrami mu'abbadi, akwai muharrami mu'akkati. Wannan muharram ne amma na gajeren lokaci. Mijinki yana sakinki, ƙaninsa zai iya neman ki. Mijinki yana sakinki, yayansa zai iya neman ki. Amma mijinki in ya sake ki, ubansa ba zai neme ki ba. Ba yanda za a yi ki auri uban mijinki, ba a yin haka. To ɗabi'ar da ake yi kawai ƙanin miji ya ta shiga kan matar yayansa, ya je zauna su yi ta hira, wasu ma inda sakaci har da cin abinci tare, ko kuma ƙanin miji idan yayansa ya tafiya, sai iyaye su ce je ka ka taya ta kwana, je ka ka rinka kwana a gidan yayanka. A'a, wannan ya saba shari'a, ba daidai ba ne, ba addini ba ne, kuskure ne, laifi ne, haramun ne ya je ya keɓance kansa da ita a wannan gida, har ma a ce wai ana wani wasan ƙanin miji. Wannan ba addini ba ne. Allah ya kare mu, Allah ya gyara halin mu. Na'am, bismillah malam.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة، لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Allah ya ce shi Allah da kansa, ma wannan babbar magana ce, Allah da kansa da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. Ya ayyuhal ladina amanu, ya kwanda kai imani, to ku yi wa manzon Allah sallama da salati. Za mu yi ƙarin bayani akan wannan aya. Wannan yabo ne mai girman gaske da bayani akan matsayin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta yadda shi Allah da ya halicce shi da kansa yake mai salati. Ba shi kaɗai ba, Ubangiji haddade haɗa da mala'ikunsa. Kuma Allah ya umarci mumine su girmama manzon Allah, su mutunta shi, su kimanta shi, ta yadda shi ma za su rinƙa yi masa salati. Imam al-Qurtubi yake cewa hadhihi al-aya sharrafa Allah biha rasulahu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi hayatihi wa mautihi. Wannan ayar inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah ya girmama annabinsa a rayuwarsa da mutuwarsa. Kuma Allah ya yi bayanin manzilatahu minhu, matsayin annabi a wajen Allah. Wassalatu min Allah rahmatuhu wa ridwanuhu. Qurtubi ya ce salatin Allah ga manzon Allah shine tausayinsa, jin ƙayinsa da kuma yarda da shi. Wa minal mala'ika, salatin da mala'iku su yi manzon Allah, addu'a wal istighfar, su yi annabi addu'a Su ta yi wa annabi istighfari. Ka duba ɗan gatan Allah malam. Allah da kansa ya ji kansa, Allah da kansa ya yarda da shi. Mala'ikun Allah duka suna ta yi wa annabi addu'a duka tun yana raye har ya bar duniya. Sannan kuma mala'ikun Allah duka suna ta neman wa annabi gafara, suna cewa Allah ya yafe wa annabi, Allah gafarta wa annabi, Allah gafarta wa annabi. Salatin da al'umma take yi wa annabi ba addu'a ce da kuma girmamawa akan sha'aninsa. Shi manzon Allah ko ka zage shi, ai ya tsaya ga ya tsallake ya wuce. Kullum fa aka yi sallah sai an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. A duniya ana masa addu'a, wannan bawan Allah ya samu matsayi, wannan bawan Allah ya samu daraja, wannan bawan Allah ya samu ɗaukaka. Ya Allah ka haɗa mu da shi a ranar tashi alƙiyama a gidan aljanna. Babu wani ɗan adam da ya samu wato tagomashi da dacewa irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yana raye mubajjalun, ya bar duniya mubajjalun mukarramun kuma mahfuzul hurma, abun girmamawa, abun mutuntawa, kuma Allah ya kare alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan aya Imam Ibn Kasir ya ce, Imam Al-Bukhari ya ce, qala Abul Aliya, Abul Aliya ya ce salatullahi sana'uhu alaihi inda mala'ika. Da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, wani zai ce to yanzu shi Allah yaya za a yi wa annabi salati? To shine Abul Aliya ya ce salatin Allah ga annabi shine Allah ne yake zuwa wato yake gaya wa mala'iku yayi ta yaban annabi. Allah fa da kansa fa. Yau ka duba ko wani babban mutum ne aka ce maka yana ta yabanka, yana ta yabanka, ai za ka ji daɗi. To Allah fa da kansa sai ya ta yaban annabi a wurin mala'iku, ya ta yaban annabi. To su kuma mala'ikun idan Allah ya yabi annabi, to su ma sai su yi mai salati. Mai salatin su? Addu'a suke tai masa. Shine inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah yana ta yabo, mala'iku suna ta addu'a. Shi Allahu akbar. Shi kuma annabi yana duniya. Allah yana ta yabo, mala'iku suna ta addu'a. Allah yana ta yabo, mala'iku suna ta addu'a. Ibn Abbas ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ce yubarrikuna ne, albarka suke ta sa masa, shine salatin. Allah yayi wa annabi albarka, Allah yayi wa Muhammadu albarka, Allah yayi wa annabi Muhammadu albarka. Haka Imam Bukhari ya kawo shi mu'allaq a cikin sahihinsa. Ba ɗaya ba cikin malamai sun ce salatun rabbi, salatin Allah ga annabi shine ar-rahmatu, jin kai da tausayi. Salatul mala'ika al-istighfaru, shine neman wa annabi gafara. Dan haka abin da ake nufi da wannan aya, inna Allah subhanahu wa ta'ala, anna Allah subhanahu wa ta'ala akhbara ibadahu bi manzilati abdihi wa nabiyhi indahu fil mala'il a'la. Allah yayi bayani wa mutane matsayin wannan annabi da darajarsa a wajen bayinsa a cikin manya-manyan mala'iku managarta. Yana yabo gare shi a wajen mala'iku al-muqarrabin, mala'iku kuma su ma suna ta buga addu'a. Sannan Allah ya ce da halittan sama da halittan ƙasa, al'alamu sufuli da kuma na ƙasa, na sama da na ƙasa, ya ce duk ku yi wa annabi salati kuma ku miƙa wuya zuwa gare shi, ba don komai ba saboda ya cancanci wannan. Wanda Allah ya masa mala'iku suka yi masa, ko sai an yi muku magana ku yi masa. Allah ya bashi daraja fil alamina al'ulwi was sufli jami'an. Allah ya ba da labari shi da kansa yana yi wa bayinsa mu'minai na ƙwarai addu'a ko salati. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kaseera wasabbihuhu bukratan wa asila. Huwa alladhi yusalli alaykum wa mala'ikatuhu. To kaga a nan ayar sauran mutane salihai ma na ƙwarai, bayin Allah na ƙwarai, ai Allah yana musu addu'a, mala'ikun Allah ma suna yi musu addu'a. To nan kuma sai aka ce annabin da kansa ana mai special salati da kuma mala'iku suna masa. Sannan kuma Allah ya ce wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Kaga dai salatin da ya sake dawowa daga Ubangiji, irin dai salatin dai da yake Ubangiji yake yi, to yana yin wa waɗannan bayi, shine salawatun min rabbihim. Wannan kenan.
A cikin hadisi ingantacce manzo Allah ya ce Allahumma salli ala ali abi Aufa. Ha, shi ma annabi yana yin salati wa wasu kenan, shine ali abi Aufa, hadisin Bukhari da Muslim. Wasu riwayoyi mutawatirai sun zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a dangane da hukunci masa salati. Kuma lalle ne musulmi ku sani, lalle ana bin ku bashin yi wa annabi salati. Jama'a, idan an ce a yi wa annabi salati, to ana nufin salatin da Allah ya yadda a yi masa. Idan an ce a yi wa annabi salati, ana nufin salatin da shari'ar musulunci ta zo da shi a yi masa, ba ƙirƙirarren salati ba, ba wanda zai zo ya ƙulla wani salati ya ƙirƙire shi kuma ya sa masa ladansa da kansa ba. A'a, salatin da shari'a ta ba da dama a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah da kansa, da kansa sahabbai suka yi magana da shi daga hadisin Ka'ab bin Ujra, ya ce, hadisin Bukhari shi ma da Muslim ne, ya ce ya Rasulullahi, amma salamu alaika faqad arabna, sallu alaihi wa sallimu taslima ɗin nan, ay masa salati kuma ay masa sallama. Suka ce mun gane yanda ake maka sallama, amma mu salati ba mu gane ya za a yi maka salati ba ya Rasulullahi. A farkon sha'ani kenan malam. Don Allah musulmi mu yi wa kanmu adalci, don Allah musulmi mu gaya wa kanmu gaskiya. Yanzu in iya larabci ne da haɗa larabci da gwanewa akan bayanan balarabe, akwai ya sahabbai. Amma ku duba da aka saukar da ayar a yi wa annabi salati, sahabbai suka ce ka koya mana yaya ake maka salati. Shine malamai suke cewa waɗanda suka zauna suka ƙirƙiri wani salati suka ce shi za su rinƙa yi wa annabi, me yasa ba za su ɗauki wanda ya zo a riwaya ba? Me yasa ba za su ɗauki wanda ya zo a nassi ba? Me yasa za su zo su ɗauki salati wani ma salatin daga mafarki aka samo shi? To shine kuskuren, shine kuskuren. Yau ga sahabbai da kansu, wannan ayar dai tana kaina, tana kansu, tana kanka. Da haka suka zo suka ce, in ji Ka'ab bin Ujra, suka ce to mu dai ba mu san ya za a ma salati ba, ko ya za a yi? Manzo Allah ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kawai annabi ya koya musu wannan salati. Wannan shine salatin Ibrahimiyya. Shine me? Salatin Ibrahimiyya. Salati mai daraja ta farko a cikin salatin annabi kenan sallallahu alaihi wa sallama. Shine aka ce mu rinka yi wa annabi idan mun zo tahiyya, kuma shine annabi ya koya wa sahabbai idan an zo sallama. Kuma assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, ana yin sa a tahiyya, ana kuma yin wannan gaba ɗaya. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri, suka ce ya manzon Allah, a koya mana ya za mu yi maka salati. Annabi ya ce qulu allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika kama sallaita ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim. Shi ma wannan riwayar Imam Bukhari ne, hadisi na 4798. A wata riwayar manzo Allah ya dada koya musu salatin, ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Wannan ma riwaya ce. A wata riwayar ta Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah ya zo ya same mu, atana Rasulullah wa nahnu fi majlisin, muna zaune ko fi majlisi Sa'ad bin Ubada, muna wurin zaman Sa'ad ibn Ubada. Bashir bin Sa'ad sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amarana Allah an nusalli alaik, Allah ya umarce mu maka salati ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kaifa nusalli alaik, ya za mu yi maka salati? Yanzu ku duba jama'a, ku duba adalci. Sahabbai ke tambayan a koya musu yanda ake yi wa annabi salati. To yanzu akwai buƙatar wani ya zo ya ƙirƙiro salati ya ce shi za a yi wa annabi, bayan ga riwaya da aka tambayi annabi ƙarara ifada. Kai da ka je ka ƙirƙiro wani ka kawo, je ka riƙe kayanka, ni ka bar mun wanda riwaya ta zo in karanta shi hankali na a kwance, in an tambaye ni in ce gashi nan na samu a cikin hadisan manzon Allah ne Sallallahu alaihi wasallam da sahabban da suka ruwaito. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka fil alamin innaka Hamidul Majid. Wassalamu, ya ce kama qad alimtum, sallama kuma kamar yadda kuka riga kuka sani. Wannan shine ake wannan hadisin shi ko Muslim ya ruwaito shi. Dan haka an gaya mana irin salatin da ake wa annabi. Duk wani salati da wannan adam zai yi wa manzon Allah, to ya biyo bayan wanda ya fito daga bakinsa. Kaddara ma wani salatin yana da kyau, kaddara ma wani ya iya larabci zai yi, amma duk salatin da za ka yi don Allah a kwatanta shi da wanda annabi ya koya da bakin shi. To me yasa mutane suke ƙauracewa abin da ya zo a riwaya? Me yasa mutum zai ƙauracewa salatin da ya zo a riwaya, ya zo ya ɗauki wani daban da in an ritsa shi ba zai iya bayani ba? To Imamu Shafi'i bayan waɗannan hadisai a mazhabarsa sai ce to ai wannan hukuncin ma abin da yake nuna mana annahu yajibu alal musalli an yusalli ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al-akhir. Duk wani mai sallah dole ne a cikin sallarsa a tahiyya ta ƙarshe sai yayi wa annabi salati. Kaji sabon hukunci. Dole ne, tilas ne duk wanda ya sallah in dai ya zo tahiyyar ƙarshe, ba tahiyyar farko ba, tahiyyar ƙarshe, dole ne sai an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Shafi'i ya ce idan mutum fa in tarakahu lam tasih salatuhu, du lam tasihha salatuhu, duk wanda ya ƙi wa annabi salati a tahiyar ƙarshe, ka ji da kyau, duk wanda ya zo tahiyar ƙarshe bai yi wa manzon Allah salati ba, sallarsa ba ta yi ba, in ji Imam Shafi'i. Shi yasa wasu daga cikin malamai, an samu daga cikin malamai, cikin malaman Malikiya mutaakhirin, suka yi ta magana akan Imam Shafi'i, suna cewa ai wannan tsanani ne, ya za a zo a tsananta a ce in mutum bai yi salati ba sallarsa ta ɓaci? Yaya Shafi'i zai mai da salatin annabi sharaɗi a cikin sallah? Har ma suka ce ai wannan ra'ayin kawai na Imamu Shafi'i ne shi kadai, shi ne kadai ya zo da wannan sharaɗi na cewa sai an yi wa annabi salati a tahiyyar ƙarshe dole, in ba ka sallah ta ɓaci. Wani ma da suka zo bayani suka ce ai an yi ijma'i saɓanin abin da Imamu Shafi'i ya faɗa. Abu Ja'far tabari da Imamu Tahawi da Imamu Khattabi da wasunsu, kamar yadda Alqadi Iyad nakalto daga gare su. To amma shi ma din an masa martani. Wannan martanin da yi wa Imamu Shafi'i a gaskiya ba akan bigiran sai yake ba. An ruwaito wajibcin yi wa annabi salati da umarni da ayi wa annabi salati a cikin sallah kamar yadda ayat ta zo. Ha, aya kama cewa ta yi inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi. Ai Shafi'i bai laifi ba, ai umarni ne na Allah. Al'amru yaqtadi al-wujub, umarni yana nuna wajibci. Da haka dan Imamu Shafi'i ya ce dole ne a cikin sallah sai an yi wa annabi salati, ba kuskure yayi ba, ba kuma ra'ayinsa ba ne ba, a'a Qur'ani ya duba kamar yadda mun karanta a cikin ainihin wato wannan aya. Kuma wannan shine ra'ayin Imamu wato Imam Ahmad, Allah ya masa rahama. Kuma haka da yawa cikin sahabbai da tabi'ai suka tafi akan wannan ra'ayi. Ina fata ana fahimta. Kuma lalle wannan wajahi ne, dole a lura lalle a rinka yi annabi salati a cikin sallah. Duk da jumhurin malamai sun tafi a cikin cewa ba za a ce sallah ta ɓaci ba, amma dai yana da kyau a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama wato a salati saboda hadisan da suka zo suka ce a salati. Wallahi alam. Abin da ake nufi shi Imamu Shafi'i Allah ya masa rahama yana da salaf da khalaf, yana da magabata, yana da wanda suka biyo bayansa akan wannan magana, tun da dai aya ce ce magana akai. Ina fata ana fahimta. Riwaya ta zo daga Fadala ibn Ubayd ya ce manzon Allah ya ji wani yana yin sallah, yana sallah, yana addu'a a cikin sallarsa, amma bai girmama Allah ba. Ku ji kai, wani ne yake sallah, manzon Allah ya ji cikin addu'o'in da yake a sallah bai girmama Allah ba. Abu na biyu, bai yi wa annabi salati ba. Annabi ya jiyo shi, Allah ya so ya kafa hujja ya yi maganin wannan saɓanin da ake yi, bai yi wa annabi salati ba. Manzo Allah ya ganshe ce wannan ajila haza, wannan mutumin yayi gaggawa.
Ka zo kai sallah baka yabi Allah ba, ka zo kai sallah baka yi wa annabi salati ba. A wata riwayar wasu malamai suka ce shi da kansa fa annabi yana yi wa kansa salati. Ka ji cewa fa aka yi amai, to shi kansa yana yi wa kansa salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya kira shi ya ce da shi kai, ko kuma ya kira mutane ya ce da kai, idan salla ahadukum falyabda bi tahmidillah bi tamjidillah. Duk wanda zai salla a cikin ku ya fara girmama Allah. Addu'ar buɗe sallah kenan, du'a ul istiftahi salati was sana'i alaihi, da yaban Allah. Yace summa li yusalli ala annabi. Yanzu wannan umarni ne ko ba umarni ba? Annabi ya ce kuma lalle ka yi wa annabi salati, kar ka zo sallah ba ka yi wa manzon Allah salati ba. Summa liyad'u ba'dun bima sha'a. Bayan yayi wannan kuma yayi duk addu'ar da ya ga dama. Kaga annabi ya ba da umarni lallai a yi masa salati a cikin sallah. Da haka ra'ayin Imam Shafi'i din yana da ƙarfi akan wajibcin yi wa annabi salati a sallah, ko da ba a ce sallar ta ɓaci ba, amma fa gaskiya magana tana da ƙarfi. Ga falala kuma, manzo Allah ya ce man salla alayhi wahidatan sallallahu alaihi biha ashra. Duk wanda ya mini salati ɗaya irin wanda muka karanta da muka wasunsu, shi kuma Allah zai masa 10. Malam ka ji wata garaɓasa, ƙwaya ɗaya za ka yi wa annabi, kai ko Allah zai ta surfa maka salati sai ya maka guda 10. Na karanta muku aya, Allah tabaraka ta'ala yana yi wa bayan Allah salati da shi da mala'ikunsa. Ali bin Abi Talib ya ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa al-bakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya ko thumma lam yusalli alayya. Marowaci na haƙiƙa shine wanda aka ambace ni a gabansa amma bai min salati ba. Wannan hadisi Imam At-Tirmidhi ne ya ruwaito shi da Imam Ahmad. A wata riwayar ta Imam Abu Huraira, riwayar Imam At-Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ragima anfu rajulin zukirtu indahu falam yusalli alayya. Allah ya tirsasa hancin wani bawan Allah a kar an ambace ni bai mun salati ba. Ko Muhammadu aka ce baka ce sallallahu alaihi wasallam ba, to ka shiga cikin wannan addu'a ta Allah ya tursasa hancinka, a wulaƙanta ka, a tozarta ka. Annabi ya ce wanda wata na Ramadana, wa ragima anfu rajulin dakhala alaihi shahru Ramadan thumma insalaka qabla an yughfara lahu. Mutumin da watan Ramadana ya shigo yayi ta wasa, yayi ta sakaci, bai je yayi ta ibada har a gafarta masa ba, shi ma ya fada ci wannan mummuna addu'a. Wa raghima anfu rajulin adraka indahu abawahu al-kibar. Mutumin da girma ya tarar da shi tare da ubansa da uwarsa, ma'ana Allah ya sa ya ga girman ubansa, ya kai yana tare da ubansa da uwarsa, amma bai yi wa ubansa da uwarsa biyayyar da zai shiga aljanna ba, shi ma wannan mutum ya shiga uku. Wannan duk fa umarni ne akan yi wa annabi salati. Haka idan kuka zo akwai hadisai da dama da suke magana daban-daban wurin da za a yi wa annabi salati. Jama'a, wannan shine aqida Ahlus sunna akan son annabi. Yanzu wanda ya ruwaito waɗannan hadisai a cikin littafinsa yayi wannan sharhi da bayani, haka kurun wani sai zo hura lasifika ya ce ai wane maƙiyin annabi ne, ai ba sa son annabi. Ina jin in kai baka da hankali ne za ka karɓi wannan zance. Sai mu kwana muna ta faɗin maganganu akan yi wa annabi salati da girmama shi, kuma babu girmama annabi sama da kai mai salatin. Ai ganga, buga ganga da waƙa ba shine son annabi malam. Haɗuwa maza da mata ana dukan ƙirji ana abubuwan da ake ba shine ƙaunar annabi ba. Wannan abin shine ƙaunar annabi. Ka zauna a dare a ɗakin ka kai ta sulfa masa salati. San annabi da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ya bayar da umarni ka bi abin da ya ce. Ka zo ka ce wai kana son babanka, amma babanka yana ba da umarni kana keta umarninsa, ƙarya kake yi, kuma ba za ka yi albarka ba. Kuma kai ma da kake da awar kana son annabi kuma kana saba masa, ƙarya kake yi, ba za ka yi albarka ba. Da haka mutane ya kamata ku waye, ilimi ya zo, bayani ya zo, sharhi ya zo, littattafai sun zo, komi ya fito fili. Menene hakikanin son annabi? Bin umarnin annabi. Me hakikanin son annabi? Da'a wa annabi. Me hakikanin ƙaunar manzon Allah? Yi wa manzon Allah salati, kuma salatin wanda ya zo daga gare shi daga riwaya ingantacciya. Shikenan.
Duk wani abu wanda ba wannan ba ya zama son zuciya, ya zama neman tada ƙura da tada fitina a cikin al'umma. Fatan mu Allah ya bamu dacewa. Ka duba malam cewa kai ko kiran sallah aka ji, idza sami'tumul mu'azzina faqulu misla ma yaqulu al mu'azzin. In kun ji mai kiran sallah yana yin kiran sallah, ku faɗi irin abin da yake faɗa. Sannan a cikin hadisin manzo Allah ce summa sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashra. Ku yi mini salati idan an yi kiran sallah. Sunna ne bayan an gama kiran sallah ana yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Idan ana kiran sallah duk inda aka ce ashhadu an la ilaha illallah, dole a ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kai ma zaka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaga wannan ai shi ma yabo ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah ya ce akwai wata kujera da Allah ya tanade ta zai bawa wani bawa daga cikin bayinsa ranar tashin alkiyama. Arju an akuna ana huwa, ina fatan na zama ni ne wannan bawa da Allah ya ajiye wannan babbar kujera da zai bawa. Don haka ku taimaka mini idan an kira sallah ku rinka yi min salati, ku roƙan min wato wasila. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Manzo Allah ce duk wanda idan an gama kiran sallah yake karanta wannan addu'a ya roƙan mun wannan matsayi a wajen Allah, halat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na ya halatta gare shi sai na cece shi ranar tashin alkiyama. Dan haka ana so ko addu'a mutum ya zo yi, in ka gama addu'a to ka ƙare da salatin annabi. Duk addu'ar da za ka yi ka roƙi Allah, Allah ba ni kaza, Allah yi min kaza, Allah raba ni da kaza, Allah ba ni kaza, to daga ƙarshe in kana son addu'ar ka ta tafi da gaggawa to ka rufe ta da salatin annabi. Jama'a wannan shine son annabi na gaskiya a aikace. Sannan kuma an so a yawaita yi wa manzon Allah salati ranar Juma'a. Duk ranar Juma'a a yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Haka duk daren Juma'a a yawaita yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama salati. Manzon Allah ce inna min afdali ayyamikum yawmal juma'a, yana daga cikin mafi falalar kwanakinku a duniya shine ranar Juma'a. Fihi khuliqa Adam wa fihi qubit. A ranar Juma'a Allah ya halicci annabi Adam, kuma a ranar Juma'a Allah ya ɗauki ran annabi Adam. Wa fihi nafkhatu, a ranar Juma'a ne za a busa ƙaho na tashi alƙiyama. Wa fihi sa'aqatu, shine kuma za a tashi mutane daga cikin kaburbukan su ranar tashi alƙiyama. Yace fa aksiru alayya min as-salati fihi, ku yawaita yi mini salati a cikin wannan rana. Annabi ne yake roƙa a gare ku, yana neman alfarma a gare ku, yana maimaita muku ku yawaita yi mini salati duk ranar Juma'a. Shi yasa duk mutumi na ƙwarai baya wasa da ranar Juma'a. Idan ta zo yana iya tunawa sai ya ware wani lokaci ya ce wa annabi salati, don alal aƙalli ya shiga cikin waɗanda annabi ya roƙi su yi masa wani abu kuma ya yi wannan abu. Ya ce fa inna salatakum ma'rudatun alayya, salatin da za ku yi min ana fa bijiro min da shi. Allahu akbar. Abinda ake nufi, duk wanda ya zauna ya yi wa manzon Allah salati a shimfiɗarsa, a gidansa, a masallacinsa, a ɗakinsa, a ofishinsa, a wajen karatunsa, sai Allah ya bijirar wa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan salati. Ya ce ya wane, ga bayina su wane su wane a duniya suna maka salati. Wallahi wannan ba karamar falala bace, wannan ba karamar ni'ima bace. To duk abin tausayin shi ne malam, duk wannan nasoshin sai kuma ka je a baka wani salati na jabu. Wallahi abin tausayi ne ba kadan ba. Wannan mutumin masoyinka ne, ka banni na yi abin da ya zo a riwaya mana in ci moriyar wannan abin. Sai su kautar da mutane, su ƙi su ba su wanda ya zo a riwaya, sai a ɗauki forgery, sai a baka na jabu ka je kai ta fama, sai ka je kiyamar a ce ai ba shi aka ce ka yi ba. Yanzu wannan ya taimake ka? Amma zaman lafiya ka ce malam don Allah salatin nan da kace na yi akwai shi a Buhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi, littafan nan na addinin musulunci, da Allah malam a wani littafi dan same shi? Duk salatin da kaga babu shi a cikin littafan nan, ka falla da gudu kaman gudun fanfalaki, wallahi kar ka karɓe shi, ka rabu da shi. Kuma ni ina mamaki wanda ya ce wai yana son annabi, Lokacin da aka zo ana magana aka ce a yi wa annabi salati da riwayar da ta inganta, wai sai ya tafi shi. To kai mai asararka? Tunda an yi wa annabi salati da riwaya ingantacciya ba da fojeri ba, meye damuwarka kai ta faɗa har da zage-zage? Kuma wace riba za ka ji? Ka hana mutane yin salatin da annabi ya koya wa sahabbai da bakinsa, ka ɗauko wanda wani ka fa faɗi sunan wani ka ce shi ne ya yi wa annabi salati, ka ɗauko ka ce wa mutane ku yi wannan, ka ce su bar na Bukhari, su bar na Muslim, su bar na Abdullahi dan Mas'udu, su bar na Ali bin Abi Talib, su bar na waɗannan, sai ka ɗauko na wani ka ba su ka ce su yi da shi. An kyauta? To ita da'awar Ahlus sunna da'awa ce seti, da'awa ce da ta tafiya akan nassi. Allah ya ce, annabi ya ce, shari'a ta ce, ga hujja, ga authority, ga dalili kuɗin. Duk wanda kaga yana faɗa da wannan tunanin, to ya zo ne da san zuciya da yake so ya ɗora mutane, kuma ba za a ba shi dama ba, ba za a goyi bayansa ba. Dole a ɗora mutane akan sunna, a ce ku bi abin da ya zo a riwaya, wanda wannan shine za ku kai tudun mun tsira. Malam aka ce har mai huɗubar juma'a, malamai suka ce wa yajibu alal khatibi an yusalli ala nabi yawm al-jumu'ati ala al-minbari fi khutbatayn. Duk hudubobin nan guda biyu, da ta ɗaya da ta biyu, da ta Hausa da ta Larabci, lalle ne limami idan ya zo huɗubar juma'a to ya rinka tsirma salatin annabi a ciki. Duk mai huɗubar da ya gama huɗuba ya sauka ya ce wa qumu ila salatikum, kuma aka ji bai annabi salati ba, yayi kuskure. Wala tasihhu al-khutbatani illa bidhalik. Malamai suka ce huɗubar ma bata inganta ba in ba a yi wa annabi salati ba a ciki. A ba fa a huɗuba ba ce aka yi juma'a da daren juma'a ma ana so a yawaita yi wa annabi salati. Yanzu liman ya hau kan mumbari ya kasa yi wa annabi salati, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Sannan kuma ibada ce, sannan zikiri ne, sannan kuma shartun fiha, sharaɗi ne a cikin huɗu ba a yi wa annabi salati. Don haka wajibi ne a ambaci manzon Allah a ciki, kamar yadda ba a isa a kira sallah ba ba a ambaci manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Wannan magana da na gaya muku mazhabar Shafi'iyya kenan. Duk hudubar da aka yi ta ba a yi wa annabi salati ba, sunanta ba a yi ta ba. Haka kuma mazhabar Imam Ahmad, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, shi ma ya ce duk hudubar da aka yi ba a tuna da annabi ba a ciki, ba ta yi ba. Manzo Allah ce ma minkum min ahadin yusallimu alayya, duk wanda ya mini sallama, illa raddallahu alayya ruhi hatta aruddahu arudda. Duk wanda ya min sallama da salati, sai Allah ya dawo da raina in maida masa. Allahu akbar. Hadisi Imam Abu Dawuda. A riwayar Abi Huraira, manzo Allah ce la taj'alu buyutakum qubura, kar ku mai da gidajen ku zama kamar makabartu, makwantai. Wala taj'alu qabri ida, kar ku mai da kabari na ya zama idi. Jama'a kun san idi wurin da ake taro da biki. Ba a taro a kabari, ba a biki a kabari, ba a zuwa duk shekara shekara ana tara jama'a ana biki, ba a yi. Ko na annabi ne ko ya ce la taj'alu qabri ida, kar ku mai da kabari na ya zama kamar idi. Wa sallu alayya, ku rinka yi mini salati, fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Duk inda kuke a duniya idan kun mun salati, salatin ne yana riskana. Hadisin Abu Dawuda, hadisin Imamu Ahmad. A riwayar Abdullahi dan Mas'ud ya ce inna Allaha inna lillahi mala'ikatan sayyahin. Allah yana da wasu mala'iku sayyahina, yan surveillance su ne sayyahina, yan yawo. Su waɗannan mala'iku gaba ɗaya tun da Allah ya su a duniya kawai fuka-fuki ne da su, yawo kawai suke ce a duniya. Yau yau su je su dawo, su je su dawo, aikin kenan. Shine mala'ikatan sayyahin fil ardi, a bayan ƙasa. Da Allah ya yi ƙasa ɗin nan da kake gani, akwai mala'iku, su ba aikin su kawai, kuma ba sa gajiya. Tun da aka yi duniya yawo suke ta yi, su taiwa, kuma ba sa mutuwa a nan. Wai a wannan aikin nasu, a'a, sai lokacin da Allah ya ga dama ya dakatar da su. Ya ce yuballighuni an ummati salam, su ne suke ɗauko salati ko sallamar da al'umma ta suke, wannan mala'ikun masu yawo a duniya su ne suke gaya mun cewa ya Rasulullahi an maka salati a Kumo, ya Rasulullahi an maka salati a Cilo, ya Rasulullahi an maka salati a Jauro Tukur.
Ko ina sai sun faɗa. Ina fata ana fahimta. To kaga idan baka ciki aka je aka ba da labari, sai aka yi list ɗin ba kai. Allah gyara halin mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana afuwa. Wanda yake so ya more wa samun salatai kala-kala daban-daban, akwai littafin nan na Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam ka annaka taraha, min at-taslimi, min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha. Ya kawo salatan da riwayoyinsu, sai ji aje a duba a haddace na haddacewa. Ka riƙe wannan dirrintsi dirrikici, ka riƙe wanda ya zo a riwaya, ka rabar musu wancan. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu cikin waɗanda za su samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dan annabi ya ce wanda ya fi kowa kusanci da ku a cikin ku gare ni a ranar kiyama, aktsarukum alayya salata, wanda ya fi yawaita yi mini salati. Wanda yake so in an tashi alkiyama ya ga yana dab da annabi, gashi ga manzon Allah, to ya yawaita wa manzon Allah salati a rayuwarsa. Ya rabbi ja'alna minhum. Allah samu a cikin su. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.